Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa shahararren attajirin nan na Najeriya, ko kuma mu ce shahararren attajirin nan na Afirka gaba ɗaya, Alhaji Aliko Dangote, ya ce Najeriya za ta daina sayo mai daga ƙasashen waje daga watan Yuni. Turƙashi, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan da Malam, wato ko kuma ce Alhaji Aliko Dangote, ya dogara da su wajen yin waɗannan kalamai nasa. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikin rahoton: matatar man Aliko Dangote da ke jihar Legas a Najeriya ta ce ƙasar za ta daina sayan man fetur daga waje a watan Yuni, lokacin da matatar za ta fara aiki. Mai matatar Alhaji Aliko Dangote shine ya bayyana haka a taron kolin shugabannin kamfanoni na Afirka ranar Juma'a a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda. Hamshakin attajirin ya ce matatar za ta samar da man da ake buƙata a cikin gida, ba ga Najeriya ba kaɗai, har ma da sauran ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. Shahararren attajirin Aliko Dangote ya ce a cikin watan Yuni, wato nan da mako 4 zuwa 5, ba wani mai da Najeriya za ta riƙa saye daga waje. Bayan man fetur, ya ce matatar za ta kuma samar da isasshen man diesel ga Afirka ta Yamma da ma Afirka ta Tsakiya. Haka kuma ya ce matatar za ta iya samar da isasshen man jirgin sama ga nahiyar Afirka gaba ɗaya, har ma ta fitar da shi zuwa ƙasashen Brazil da Mexico. Attajirin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ya kuma bugi ƙirji cewa nan da shekara 3 zuwa 4 nahiyar Afirka ba za ta sake sayan takin zamani daga waje ba, domin matatar za ta wadatar da nahiyar da takin. To masha Allahu, masu sauraron wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan kudure-kudure da Aliko Dangote ya faɗi. Haka zalika muna fata Allah madaukakin sarki, wanda shine mai jujjuya al'amuran mu, ya kawo al'ummar Najeriya sauƙi a cikin irin wahalhalun rayuwar da ake fama da su. Haka zalika muna kira ga attajirai da shi kansa Aliko Dangote da sauransu da bullo da hanyar da al'umma za su samu sauƙi na tsadar man fetur a Najeriya da kuma sauran wahalhalu da ake fama da shi. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.